Tuna tambaye ka malami ba amsarta, in ka amsa ta zana ba ka ɗiyan goro. Ni an laifin rawa gaban ba komai, har da tuma ai ta faɗuwa a cikin taro. In ba ta ce mutum ba ko kaya ne, ni an laifinta shari'a ta faru. In dai amsa musu ku ce ba ta da komai, sai dai kin gaskiya kawai in ta faru.
Wannan tawaga zakiran Imamu Muntazar kenan, zakiran Gausu Al-Mustafa Mahdi, su ne kuke kallo a cikin wannan da'ira. Zakir Siraj Maje kenan. Akwai son
Kai, subhanallah.
Surki da akwai surki da yawa wanda ba mu san da su ba.
A wai mutane ne ko
Aiki ne. Wurin da ba a rasa gungun mala'iku da na aljannu. Wallahi.
Kun taka burki sosai.
Agaji, agaji kai.
Kuɗi Allah na yanke halakake garkake.
Shi Allah na yanke halakakke ne garkake. Lale lale da annabi hasken Allah aikake. Lale lale da annabi hasken Allah aikake.
Cikin birnin garin Yamai muna tare da ɗan jarida da ake cema Garambe, shine ya kawo mai girma Gausi ziyara da kuma zai tambayoyi akan wasu abubuwa da ya ji sun faru ko menene a sanadinsu. Yanzu muna sauraron shi.
To, assalamu alaikum masu sauraron mu a cikin shirin Duniya Ina Labari. Yau tafiya ta kai mu a wajen Gausu Baba Al-Mustapha Mahadin Zamani, wanda za mu yi musu 'yan tambayoyi akan wasu batutuwa da muka ji suna yawo a cikin ƙasa ko cikin gari. Baba Gausu Al-Mustapha, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, tambayar da za mu yi na farko shine muna jin kamar akwai wasu batutuwa da suke yawo ana cewa sun ce kamar dukansu 'yan faila wanda ba su bi ba kamar mahaifansu ko kuma wasu abu masu kamar haka 'yan wuta ne. Wani maganan ta yi girma a cikin al'umma, me za ku cewa a nan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله. Ni ko wanda yake kahiri na gan shi ba zan ce mashi dan wuta ba. Kahiri ma tunda ban san matsayin shi ba a wurin Allah. Shina yawa muka ga mutum cewa kahiri na bai sallah ko ba ya sallah nan, amma can a Lauhul Mahfuz abin a rubuta dan aljanna. Kenan na in kace mai kahiri bayan can Allah ya rubuta dan aljanna a cikin kai ƙarya. To ashe ko kahiri ba zan buɗe baki in ce mashi dan wuta ba ne. Wannan bidiyon da aka turo aka ta yayyadawa, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Duk abin da ka sani baka tambayi masu, ka tambayi me yasa aka yi haka. Ai ba tambayi ne ba. Ya an kai ba wanda duk abin da aka yi ana yayata ba wanda ya taɓa tambaya na. Dole in mutum ya magana sai ka tambaye shi wani ne kake nufi da kaza. In na yi maka bayani nake maka lalle haka yake haka yake, to kaga shikenan sai ka samu ka kama ka sai ka yada. Ni dai wanda suke manyan manyan nan ga ƙasashen mu, manyan manyan shehanai, manyan manyan waliyai, misali a halar Shehu Sha'ibu Nyamai, Allah ya kara masa yadda, da halar Shehu Abubakar Cota nan ga Allah ya kara masa yadda, Shehu Muhammad Kaura Asha Allah ya kara masa yadda, Shehu Abdulzaki na Kusa, waɗanda su ne manya manya nan Nijar, manya manya wanda suke mu tun da muka buɗe ido su muka sani. Amma ni babba hala garan wanda na buɗe ido lalle wanda nan ne mashayar mu, to ita ce Cota. Ko da na tashi bayan ubannai na ana jin yan tawaye, kowa ya san ina ga manyan mutane sun san game da suke dai Cota, game da zuwa Cota yan tawaye, duk wanda yake haɗuwa game da su yan tawaye su to su muke biya muna zuwa Cota. To da buɗe ido ni ba san kwa cin Cota. Kuma muna da gida Cota. Kuma muna zuwa mu in mun zo mun cikin gidanmu muke, in mun je hidima ko ta noma ko ta yanka hatsi cikin gidanmu muke. Kuma duk wanda ya sani ana cewa Zakiru Mustafa Lokoko, to Cota ya sani. Mahiyo mutane duka Cota suka sani a wurin haɗuwa, wurin motsi da wurin ziyara, duka nan muke haɗuwa da su. Duka mutane duk wanda ya sani da zikiri Cota na san da zikiri. To ana nan ana nan ana nan ana nan, to dole na duk wanda yake zuwa ziyara albarkar ziyarar nan dole kuma Allah ka saka kyautar shi ma Allah cikin hakan nan sai Allah ya mai wanga matsayi.
Na'am.
Cewa kan ce ma duniya ni ne gausan zamani. An sani dai wannan kujera dai, wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi halifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sannan Allah ya ce mala'iku zan sanya halifa na Annabi Adamu shine halifa na a bayan ƙasa. To wannan kujerar tun lokacin Annabi Adamu ita ta halifancin Allah a bayan ƙasa. To sannan kuma an sani daga manzanni wannan shi wuce, wannan wuce, wannan wuce, wannan yanzu, wannan har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa, Annabi Isa, manzon Allah shine na ƙarshe. La nabi ba da ba annabi bayan manzon Allah wanda zai zuhuri ce inni rasulullahi alaikum da bakin manzon Allah an rufe.
Na'am.
Amma ana gado kujera, ana gadon ta. Al ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annaba. Ba ko ne malami ne wai ma, a'a, wanda duk ya ce shine gausun nan to shine mai gado wannan kujerar. Shi ake cewa gausun zamani.
Na'am.
Zuhuri na manzanci ya kare, amma ana gadon kujerar ta manzon Allah shine yake cewa gausun zamani. Kuma duk yan faila sun san da haka.
Eh, yan ɗariƙar Tijjaniya sun san da haka.
Na'am.
Amma sauran wasu musulmi wanda su cikin ɗariƙar Tijjaniya su ne ba san da haka. Wasu bayan manzo Allah ba san akwai wani ba bayan shi. Amma ɗan ɗariƙar Tijjaniya sun san cewa ana gadon kujerar manzo Allah. Ɗan faila Shehu Ibrahim sun san cewa ana gadon kujerar manzo Allah.
Na'am.
Duk wanda ka ja shi shine gausun zamani. Kuma an jiya an waɗi an ce duk wanda ce gausun zamani ne shine a gausi, in ba shine ba bai kwana uku. Eh, an ce in ya kwana uku bai wata uku.
Na'am.
In ya wata uku bai dai shekara da hankalin shi da lahiyar shi ce gausun zamani, kuma aiki ne na tafiya daidai kuma da hankalin shi, ko Allah ya kuma wani ciwo na hauka sai ya mutu da ita, ko Allah ya kuma wani shi lahiya zai dan ajalin shi. Ko
Yanzu da kuka yi zuhuri shekaru nawa kenan?
Yanzu dai shekaru na 53.
Na'am.
Ina ɗan shekara 33 ne zuhuri. Kenan yanzu ina shekara 21 da zuhuri, da wannan zuhuri. To shine muna cikin zuwa shota komi da muka, komi da muka, to da wannan mukamin ya zo. To mai wanga mukami fa bai zuwa wurin wani sai dai shi a zo inda shi. Duk wanda kaji an ce gausin zamani na, kamar a ce shugaban kasa, da an ce shugaban kasa to zai je wurin wani ma'aikaci?
A'a.
Ahan, to wannan da duk wanda an kaji an ce gausin zamani to duka yan faida sun sani, yan ɗauki Tijjani sun sani, kowa an gausin zamanin nan, to duk wani inda wani mutum yake yana ƙasa gare. Eh, shine babban, shine ƙarshen muƙami na koli. Kuma ba karatu ba ne. Inna fala billahi fi man yasha'u. Baiwa tana hannun Allah, yana ba da ita inda ya ga dama. To shi ne ta ce mutane yau ni ne a gausin zamani. To saura suka ga da ina kwata gare su. Da ina kwata gare su, yanzu na ce ni ne a gausin zamani. To kaji abin da dai an matsala da sauran su ganin kan ban dace ba. Duk matsayin Shehu Ibrahim ce ni ne a bisa gare. Ai shi ma Shehu Ibrahim duk matsayin manzo Allah Shehu Ibrahim ce shi a bisa gare shi. Yana gai cikin diwani ne.
Ƙwarai.
Wa ma qada fi sharqi wal gharbi fatfadin ila makkatin illa li shamma shazai. Walim la wa ayn yawma ayna Muhammadan salatu fi kabi wal wa'i.
Shakka.
Mutanen gabas da yamma da kudu arewa su yanke wawan daji zuwa Makka ba sai dai su saki kanshi na ne Ibrahim. Ka gane ko?
Na'am.
Shehu Ibrahim ga bayani.
Haka yake faɗi.
Duk mai haka ke wani. Duk mai zuwa Makka ziyara ya ce don su saki kanshi na ne Ibrahim suke zuwa. Wani da a to masoyanci ai dama imani ne.
Kuma an yarda da wannan magana.
Wanda suka yan fali suka yarda da shi sun yarda, amma saura ai ba su yarda ba, wanda ba su yarda da shi ba ai ba su yarda da ba. Da inda mutum da inda mutum ce bai son ka, to aikin ka ma sai gina.
To me yasa su yanzu ba su yarda da kai ba?
Da inda mutum ce yana son ka, aikin ka ma sai gina, komai kai sai gina so. Komai ai imani ne.
Gaskiya.
To shine ya ce dan da ba ka ba. Wannan la wa aini yawma an Muhammadu, ni ne ainihin manzon Allah ta wancan da aka zuwa ziyara. Haka shi ya faɗawa. Dan da ni ne ainihin manzon Allah da ake zuwa ziyara Makka, dan haka ya ce duk mai zuwa Makka, mai yankewa wanda daji zuwa Makka kudu da arewa, to ya ce zai karɓi ƙarfi na. Saratin ruhu, to sirrin ake yin manufa ba ganga jiki ba. Sirrin nan manzon Allah yana so a cikin shi Ibrahim.
To.
Ko ba haka ba ne? To shi ne yanzu mun ni ma ai sirrin ne wanda shi Ibrahim ya zauna, to shi yanzu shi ne ya gada ni ma. Ba gangan jikin shi Ibrahim da saje ta kuma a sirrin nan dai kujerar nan yadda ka so nan kujerar ta ƙasa.
Na'am.
Tun jora mana ko su Ali Shehu ko su ga suna dai aka tsaro har zuwa su Tanja, har zuwa su ta zo ga Muhammadu, to shine ƙarshe ko.
Ma'ana kujerar ba ya kamata ba ne kenan.
A ba ya kamata ba ne. Ba kujera, eh, ba ya kamata ba ne, ba ta ya kamata ba ce kujera da Allah. Allah ne yake hau da wannan kujerar, ba taruwa na aka yi a ce a naɗa ba. Sai dai ka ji mutum ya tace muku ni ne gausin zamani. Dan kuma zamanin annaba sai dai ku ji kawai katsan mutum ya tace muku ni rasulullahi alaikum.
Gaskiya.
Gaskiya.
Eh, don babu su tsare da tafai a ce gashi daga dan wani sai dan wani, gausi daga manzo wani sai ga wani, babu wannan. Eh, ka ga inda ka ji shi kai imani abin da aka ce kenan. To wannan shine ya kawo da dai na ce gausi nake, sauran sun ce ba yadda ba. An yi kandida, an yi yawon kamfe, an yi yawon kamfe, kuma za a zaɓe shugaban ƙasa. Kuma mutum guda na zai hau kujerar nan. To ko da ya hau kujerar nan sai ya kada sauran 'yan siyasa. Sauran 'yan siyasa nan da ya kasuwa suna jin daɗi, za su gyare shi.
Mm-mm. Mm-mm.
To wannan ita tsakanin kujerar musulunci ita ma haka take. Allah ya dora ni ne gausin zamani, kuma duk duniya na cin ina. Ko duk inda zauna sai in ce a ko wani gausi sheta. Ba jayayya ba ne, ba littafai ba ne, ba jan aya ba ne, a ai akwai wani gausi sheta in ya shaye ni ka gani dole in kwanta.
Gaskiya.
Eh, amma tun da ba samu ba ne ina nan gausin zamani na.
Shin baba, duk irin wannan ƙalubale da kuke fuskanta yanzu na ɓangaren malamai ana ta ce kuce kuce, shin ba ku haƙura ku saranda ku bar maganar gausin yadda ko a zamna lafiya?
Ka taba jin ka taba jin manzon da Allah ya aiko ciyawa? Ka taba jin gausin da an kai gawan gausi a ce gashi dai ya ce gausi yake da baya kuma ya abun ga. Sai dai in ba shi na ba, in ba shi na ba matsala na faruwa. To amma wajen shekara 21 kenan. Nan ƙasar Nijar na yawata, Benin na yawata, Najeriya na yawata, jihohin Najeriya, jihar Sokoto, jihar Kano, jihar babu jihohin da banta. Ko ina zauna sai na ce akwai wani gausi sheta. Eh, ni ga nan gani na.
Ka dai shela dai amma babu wanda ya iso.
Eh, na yi shela amma ba wanda ya Ne je wani gausi ni ban ja ban sani ko akwai inda aka ji wani ba wanda yana da aiki irin yadda nake gani. Kuma sannan ce Imamu ni ne Imamu Mahdi. Imamu Mahdi kuma ba wai ka a ji girman shi an ce ana sallah ba shi haka ne ai. Shirya mai shirya da mutane shine ake yi. Imamu Mahdi mai shirya da mutane. Yanzu in mashayi ya zo da riƙe sati biyu ko ya shiga kayan shaye shaye ko shan. Barawo ya zo da nake sati biyu na ba isa gibari salatul fatiha la ilaha illallah sati biyu ko ya shiga kaya bai ɗaukar. Wai wanga alheri da nake gani shekara 21 ina gyaran malalata, wai ba yaɗa wannan alheri ba sai banna za a yaɗawa ga. To wannan shi ne. Sannan kuma ni ban ce ma waɗanga bayan Allah waliyai na kuma shi ne da wannan ga sauran shi wannan waliyai na kuma na imani bayan Allah na Allah ya yarda da su kuma waliyan Allah kuma har yanzu imani na nan dole da su, kuma ni ban zage su ba, kuma ni ban ce musu ɗan wuta ba. Shi ne nake in an tai da musu, shi na nace in an tai da musu, yawwa in an tai da musu kuma sunan bai da duk sun sani. Duk wanda ya ce gausi na an ka ce ƙarya na so shi kenan. Eh, an samu matsala.
An samu matsala.
Duk wanda ya ce gausi dan faila ya san haka. Sun san duk dan faila san ko ƙarya ce Shehu Ibrahim ce ƙarya Shehu Ibrahim yake, to shi kenan ya samu matsala. Duk dan da san cewa ko ƙarya Shehu Ibrahim ce Shehu Ibrahim ƙarya yake, to ya samu matsala. To mu na muka san wannan kenan, sauran musulmi ba san da wani Shehu Tijjani wani Shehu Ibrahim ba san su ba, mu na muka imani da su muka yadda da su, kuma mun yi imani haka suke bayan Allah da jagorori kuma sun haƙuri da manzon Allah. Amma ai sauran ba su yadda ba, akwai masu saka don ce Shehu Tijjani kai ne ko ba haka ba ne, masu da ya kayan na. To kaga ai tunda mutum da ba ko duk abin da kai baka yadda da shi ba, to wani ya yarda da shi, ko duk abin da kai yarda da shi to wannan bai yarda da shi ba. To wannan shine da haka a tsere ku ce ku ce wallahi ban ci wannan bayan Allah ni yan wuta na ba.
Gaskiya.
Eh, sha nan an kai an da musu kuma ko musulmi ka tare kiyaya da su malamin su ba ta ai kwana uku ana gaba da juna ba. Saboda ka a sai ka mutu da kiyaya wani musulmi ka ai wuta da kai. Musulmi mai sallah jawa balle ni da yake ga wata zamani. Ko da baka yadda ba, in ka ce wai baka yadda ƙarya nake, fa in kazzabuka fa qad kuziba rusulun min qablik.
Gaskiya.
Eh, Abdullahi kai haƙuri, in sun ce ƙarya kai to manzanni na gaban ka duk an ce ƙarya kai. Da haka ni an ce ƙarya nake ga wasan zamani, to an ce mashi Ibrahim ƙarya yake, an ce mashi Tijani ƙarya yake, an ce manzo Allah ƙarya yake. To wannan shine kawai tsakaninmu da sauran mutanen da suna ganin matsayin yayi min girma.
Kamar yadda suke faɗa yanzu wasu Baba Almustafa suna cewa daga gausu yanzu ka tashi matsayin nan, ko da ɗazu ka yi bayanin mahadi, suna ganin kamar ka ce kai ne yanzu, ma'ana ba annabi Isa da ya shuɗe, ana ganin kana kwatanta kamar sirrin yana wurinka. Har dai ka kai wani matakin da yanzu ba san ina za ka ba.
Ba wani mataki, na nan gausi na. Eh, ina nan gausi na, amma ina mutane bayanin su san kunshin abin da ya kunsa.
Aiwa.
Eh, kowa san gausin nan na ƙarshen zamani shine Imam Mahdi. Su duk masana sun sani, wanda suka san ga hanya. Gausin nan na ƙarshen zamani dama har guda biyar ne, duk wanda yake ya san masana ga hanya. Hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu, nasutu, to ni ne nasutu na ƙarshe, ni a gausin zamani na ƙarshe. Ni ne a gausin zamani na ƙarshe. Duk an faida sun ta har guda biyar ne, ba ta shidda.
Biyar.
To ni ne na biyar, eh. Ni ne gausin zamani. Kuma gausin zamani nan masana sun san ta shine Imam Mahdi. An tambaye shi Ibrahim ko kai ne Mahdi, ce a'a ba ni ba ne Imam Mahdi, cikin aljihuna yake, ma'ana cikin yan faila ta ne zai hita.
Na'am.
Eh, wata fi qurayatul ilahi wa dinihi ga kafa fada ya da'u li dini muhallali. Tutar Ubangiji tana kadawa ta kai gabas ta kai yamma a hannun wani saurayi ya da'u li dini wanda ke kira zuwa ga failata. Ka gani?
Na'am.
Eh, shine wannan gausa na ƙarshen zamani. Eh, wanda ke kira zuwa ga failata.
Na'am.
Eh, muhalli mai yawo yana ce la ilaha illallah ya Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya Muhammadu rasulullah. Haka shi Ibrahim da ina cewa ti masihu wa rijalu rijaluhu bi dini Imam al-Hashimi yatadayyanu hunalika amma al la shakka lan tara wa arifun billahi wa shar'u mutaqal. Eh, Annabi Isa yana zuwa sannan zai addini ne da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hunalika amma al idan ya zo to lokacin nan fala za ta gaba da duniya. Bar gani yanzu ko ina ga babur ka ga hoton Shehu Ibrahim ga mota, mutum bai ma san ni na Afirka ga ina shawon manna sunan Shehu Ibrahim eh ga mota shi.
Manna.
Ga ke ta ne da duka ko ina ga sunan Shehu Ibrahim manna bayan ku da ba haka ba ne.
Na'am. Ƙwarai.
Yace to in wannan lokaci yayi ga ka ganin ko ina ba wani magana sai Shehu Ibrahim, ba wani magana sai Shehu Ibrahim.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Yace hunalika amma la shakka lan tara ba ka ganin kowa sai arifi masani Allah. Wa shar'a duk da ka shari'a tana nan tsaye. To wannan shine ni ne to bisa matsayin na gausin zamani shine su ganin matsayin ya min yawa, kuma na ce in ya min yawa a samu wanda ya ɗauka. Kuma ba samu ba.
To a bar ma abin kamar.
To shi ke da to wannan shine matsala. Wannan kabuba dai kace ake ta yi wa kazalika da Allah fi kulli qaryatin akabir mujrimin halin makum fiha wa ma yankuruna illa anfusahum wa ma yashuruna. Ko yaushe baka sauke wani bawan Allah sai an samu irin waɗannan matsalolin ana ta kulla mai wannan kulle kulle wanda ba su yarda da shi ba. Ai ko shi Ibrahim mai wannan ko?
Ƙwarai.
An yi mishi kulle kulle da yake gausin shi ke suka ce ba su yarda ba. Aka samu matsaloli har aka kore shi ma daga Kaula. Ko to ga faila da muka mun yarda da ita, to ai akwai wanda ba su yarda suna son kulla ma kisan da hanyar bar Kaula.
Ƙwarai.
Da haka ko shi irin wani abu ya faru sai an samu rashin jituwa, wanda ba su yarda nan da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba, lamarin bai zama guda.
Bai zama guda. Bai zama guda.
Ko mene ne annabi shi Ibrahim ya ce ma an kada sha'an hurma. Duk wanda ya musu abu to an haramta mai da kaci abu ƙarya na ta Allah ce to shikenan kai a wurin ka ƙarya yake, amma a wurin da gaskata to haka yake.
Ayya.
Yanzu kaga Shehu Ibrahim muna muka yarda da shi. Ai wasu sun ga ƙarya ne har yanzu ba su yarda da shi ba. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala muna muka yarda da shi. Wasu har yanzu suna ganin ba su yarda da shi ba, suna ganin ma wasu da ma kahiri na. Wanda ya ta ɗaukar kahiri na ne ba musulunci nake ni ba ɗan ɗariƙa ba na wasu kowa da irin nashi wanda yake yi. To duk na gaba an gaya musu haka. To wannan shine ni dan haka waɗanda abubuwan da ake ta yawo a tambayi mutum, ka tambayi mutum har in ya ce maka ga manufar shi ya faɗa maka sannan, amma ba za ka ɗauki magana mutum ba daban ko magana irin magana ta kace wani ne kaka da magana kaza. In ya ce ga nuka ne to in za ka je gaba da ita sai ka je gaba, amma ba mutum shi wata magana ka ɗauka kai ta watsa ga irin naka ra'ayi wanda kake so ba dan ka bata shi.
Yadda kake so.
Kuma almuslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. Eh, musulmi dan uwan musulmi na, duk inda kace musulmi ya samu wata matsala to wallahi ka ji ciwo, ka ji an samu rabuwa cikin musulunci.
Gaskiya.
Eh, wannan musulmi haka ya kamata kai, ba kai ta bara ka ce oh wani yayi kaza, wani yayi kaza. Ka ji ciwo an samu rabuwa cikin musulunci. In kana dama sai ka ɗauke shi wani me yasa kai haka? Eh, ba tare da kowa ba sai ka ɗauke da kuɗi wani me yasa kai mun haka? Musulunci da nan ba mu sai da matsala. Kaga sai shi maka bayani. In kun bai wani bayani bar shin gaskiya ka to Allah a bar wannan ka komai wannan.
Wasu Baba Almustapha, kafin mu je gaba, shin akwai abin da kake saɓanin musulunci ne da ake ganin wannan cece ku ce bisa gare ka? Akwai saɓani ne akan duk abin da musulunci yake yi?
Ni dai sallah ta guda ta dukkan sallah, ina sallah raka'a huɗu, azhar haka, la'asar haka, magariba haka, raka'a uku, isha'i haka, raka'a huɗu. Yadda kowa yake sallah, duk musulmin duniya ga sallah haka nake sallah. Inda alƙiblar musulmin duniya take cin haka alƙibla ta take. Yadda annabi ne manzon ka ni ma haka ne, shine manzona. Alqur'ani ne alqur'ani ka ni ma shine, hadisan manzon Allah su ne hadisan ka ni ma su ne hadisai na. Ba wani abin da zo da musulunci. Sannan sai abin zo ɗariƙa Tijaniya, Shehu Tijaniya ya yaɗa ta, Shehu Ibrahim zai yaɗa ta, ni ma zai ita nake yaɗawa. Sannan ai tarbiyya a san Allah, yan faila sun san haka. Fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanna kafin ku bauta min. To ayyuka na kira kuma cikin tarbiyyar nan na fa muka gyara malalata wanda yake ga goma mashayi, wanda ya kangarare na ya lalace, in ya taho inda nake sati biyu wallahi ya bar sha, ya koma da shi aka sallah shi aka zikiri shi aka komai. Barawo ya zo da haka na ga muku sati biyu shi ma ya bar sata ko kai kaya kuna je muna sai ka ji ana cikin wayar da kuɗi.
Wannan mutane sun shaida.
Wayar da kuɗi cikin zawo in dai muna an kai yanzu ana ku ganin su shela mai kuɗin aka da ba shi mai kuɗin ga su ba. Idan ba ji zukatan mutane ba yau da duniya take da son kuɗi. To wannan su ne alherin wanga ba a faɗi ne. Irin gyaran ƙasan da muke gani ke na gwamnati ma shi take so a gyara malalata mashaya ƴan iska duka a kamo su a gyara su kuma mutanen ciki. Wanda ke a daina kwatan kayan mutane.
A daina ƙwacen kayan mutane.
To wanda yake da in ma magana ta ga muku shi da har dukan ka sai ka zaɓe sai ya ƙyale ki dariya mai. To kowa ya shaida ai akwai wakilai ko ina cikin mutanen mu, amma ba taɓa jin an yi wata taɓar gazawan tashi hankali a ce mutanen na ba. Ina da nan Nijar, Benin ina da, Najeriya ina da, Ghana ina da, Togo ina da, duk sauran wurare ina da.
No. No.
Musamman Hulani da yake an sani Bellati ba mai raba da sanda, amma sai ka iske Hulani tudun Fulani an ka sai da su sai sarba. Ko cikin Benin in ka sai in ka ga Hulani da nan in ka gane mutanen mu daga su sai sarba. In ka ga mai gwama to ba mutum nan ba. In da ka ga mai gwama ko adda ba abu sani na ba ne, amma da ka ga mutum sarba to sai mutane na su ne. Kina suka so sun ka gyara sun kai da gwama ne sun ka yadda adda ba magana faɗa. Kuma an bar banna ga gonakin mutane tun da aka fara zuwa annabi.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya.
To wannan alheri wanda mai irin wannan gyara. Eh, nan ƙasa da kuma haka.
Ko wannan tunanin da kake yi na gyaran zukatan mutane shine yasa mun ji kamar a cikin wani kasa wani malami yana zagin ka, amma baka mai da martani ba, me yasa?
A'a, ai shi Allah ta ya fada babil da take a sanan sai a idan mutum muka muwa aiki to karama da mugun nan, bibi alheri kai mashi. Eh, bibi alheri kai mashi. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatu Allah samawati wal ardi uiddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarai wal dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ku gaggawa zuwa ga neman gafara ta ubangijin ku da aljanna wata ke faɗin ta faɗin sama da ƙasa, ku idan lil muttaqina. Wannan aljanna an ka tale ta ne domin masu tsoron Allah. Su wane ne? Allah ya fara ba da suwar su. Alladhina yunfiquna fis sara'i wal dharra'i, wanda suke ta dukiyar su lokacin kaka ko lokacin gaje, lokacin da abin da ya kowa waya, su ko shi aka ce aikin Allah na ba su fasa suna ji ba su yi ma Allah. Sai ce wal kazimi na gaiza da masu haɗewa fushi su ne Mutum ne ya san maka, ya tattake ka, ya zage ka cikin mutane, ce ai wani shege na da zina an ka yi shi, ya yi maka duka, ya gaggawa magana. To ka hasala, idon ka yayi ja, kowa sun ta ka hasala, zuciyarka na hizga, ku je ku yi mugu abu, sai ka danne zuciyar nan. Eh, ka makure ta, ka danne ta. To ka zumi da na masu haɗa wani ga ka hasala, kowa sun ka hasala, amma sai ka imara gaban zuciyarka, baka ce ma wancan mutumin komai ba. To Allah ya ce an yi aljanna na saboda waɗanda inda ya kaga inda ya fara gyaran zukatan mutane kenan.
Na'am.
Eh, kaga ya hasala amma ya ima zuciyar shi. Yadda manzo Allah ya ce su samari bayan daji suna daga dutse, wanda ya daga sai ya kada wurin gwiwa shi aje, wanda ya daga sai ya kada gaba shi aje, wanda ya daga sai ya miƙe hannu wani sai aje. Manzo Allah ya ce me kuke yi ne? Suka ce muna gwada muku wanda ya ƙarfi ne.
To.
Yace bayan Allah ya ce ai ba nan ne wurin gudun ƙarfi ke ba. Ai gudun ƙarfi ka ɗauki ɗan uwanka ka raɗe wurin kokowa ba shine gudun ƙarfi ba. Ka ɗauki buhu ka mita ka aza kai ba shine gudun ƙarfi ba. Ko wani dutse.
To.
A'a, mai ƙarfi a wurin Allah wanda an ka zage ka, an ka ci mutuncin ka, an kai maka dukkan sharura wanda ka san ba haka ba ne. Eh, zuciyarka tana ta cika, tana ta cika, ko zo kuyi bala'i, sai ka danne zuciyar nan ka hana mata. Eh, baka ce mutum ta komai ba. To manzo Allah ya ce wanda shine mai ƙarfi a wurin Allah. To su ne wanda Allah ya ba ta farko ce an yi aljanna saboda su kalimin gaza kenan. Wal afina annan nas, da masu rangwame ga mutane. Mutum ne ya ce shege kake, dan banza kake, dan zina kake, duka komi ya gaggaya maka, ya gaggaya maka.
Ya faɗi.
Sai daga baya kuma abu ya zo ya ce eh, wani imin gafara ce wallahi na yahe ma wani, ba komai, ba komai, Allah na kawo ga na yahe maka wani.
Mane.
Ya nemi gafaran ko bai yahe, ko bai nema ba, kai sai ka ce ka yahe ba komai wani.
Haka.
Eh, ko bai nemi gafara kai ka yahe mai, ka ce ba komai wani, Allah na kawo ga na yahe maka wani, ba komai, Allah na kawo ga. Wal afina an nasu kina. To kaga shi wanga yahe wancan na farko.
Ƙwarai.
Shi wancan ya danne zuciyar shi dai ya yi mata, amma bai ce komai ba, bai ce ya yahe ba, bai ce ya yahe ba.
Danne zuciyar shi. Ya yi shiru.
Aha, shi kuma ga bayan ya yi gaban zuciyar shi kuma sai ce wannan ya yahe maka.
Haki.
To ina yahe maka ba komai, Allah na kawo ga. Aha. Wal afina an nasu kina. Wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana son masu ihsani. To shi a wancan aya da nake maka fatafa billati fi asana sayya.
Ayya.
In mutum ya maka mugun aiki tun kuɗi da alheri. To wai in mutum zo cikin mutane, duk mutane ta ai wani shege na da zina aka ihe shi, duk abu ya gaya maka wanda zai bata ka cikin mutane.
Cin mutunci ya kai cin mutunci.
Ka bari sai ya koma gida, sai ka ɗibi jamfa da riga da jaka 20 ko 40, abin da Allah hore maka duka, sai ka ce a kai ma wani. Allah ya ce ta nake son su kai. Eh, wata ran wata bora ta ɗauko abinci zuwa ga wurin ubangidanta, sai ta aje da gamsi.
Na.
Sai miya ta kuma ta fato gare shi. Sai hasala ya kama zuga, eh, ki min kaza, ki min kaza, eh. Tace mai gida, na ji sa'an da Allah yana ba da sifin waɗanda aka yi aljanna saboda su, na ji suna cewa wal kazimin al gaisa, ya ce masu haɗa hushi Allah ya aljanna saboda su. Sai malami ya saranda ubangida ta ce ka san ku gaibi an ya ce na haɗa hushi na gare ki.
Haki.
Eh, sai da aka jima ka san nan mugunyan nan ta kuma tukowa, ki zo ki min kaza, ki zo ki min kaza, ya koma ya hau faɗa.
Hai.
Ta ce mai gida, har yau dai cikin wanda Allah ya ba da tafar su ya aljanna saboda su, na ji ta wal afina a nan nas, masu rangwame ga mutane ma in an yi musu laifi su ce sun yaye. To na ji Allah ya ce saboda su ya aljanna. Sai ce a fautu an na ya miki rangwame.
Na'am.
Eh, an ka jima mugunya ta koma hirgawa nan ya koma hawa, eh, ki min kaza, ki min kaza. Tace mai gida, har yau cikin wanda Allah yake ba da tafar su ce ya aljanna saboda su, na ji na cewa wallahu yuhibbul muhsinin, ya ce na ɗiyar kai.
Kyau.
To shikenan. Kaga ta yi ɓanna, amma ɓanna ta ga mata ƴanci, haka aka so gabawan Allah.
Ƙwarai.
In an maka laifi ka yaye, kaka mai da martani. Eh, wannan aya in an yi aiki da ita, wallahi ba za a cika da zukata na hushi zuwa ga ƴan uwa ba, a ɗauki makami zuwa ga ƴan uwa, ko ana kiran ta an yi bala'i, sai an yaƙin ba sa an yi kaza kaza, wannan bai kamata ba ga musulmi, bai dace ga musulmi a ambatan wannan. Eh.
Gaskiya. Baba, mutane suna kayan mu kai tambaya na mutane suna cewa ko wata manufa ce gare ka yasa kai shiru, ka tara al'umma a nan Tudun Faila suna biyar ka.
Ina da manufa haka ne, ina da manufan kowa ya san Allah. Kowa ya san Allah, in ba shi tasbih, in koya mai istighfari da salatul fatih da la ilaha illallah, zuciya ta gyaru, a koma na Allah, ba abin da ake sai sallah sai zikiri. Eh, wannan shine manufa ta mutane, kowa ya san Allah. Eh, shine manufa ta kowa ya koma, eh, shi a kama ba wani abu sai zikiri, sannan babu wanda da zagi wani, ba wanda da wani wani, wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Eh, duka kanun duniya su zama gudan, musulmin duniya su zama kanun su zama ɗaya, a gane abun nan guda ne. In kuna ji inda majalisi sai in ce muku da ɗan izala da ɗan ɗariƙa, ni ɗan ɗariƙa ne, amma da ɗan izala da ɗan ɗariƙa ɗaya suke wurina, duka ɗaya suke a wurina.
A baka da bambanci.
A ban da bambanci. Da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan bulaza wane kowane abu kake, ni ban da wani bambanci a wurina. Ba dai kace manzo Allah ne manzon ka ba, to mu je, salamu alaikum, gida guda kuke.
Gaskiya.
Eh, Qur'ani ne Qur'ani ka, salamu alaikum, gida guda muke. Hadisi ne hadisin ka, to ina ne? Ko da aka ce wai addini za su rabu 73, a ba addini ga rabuwa ba, kanuna za su rabu.
Oho. Addini yana nan gudan shi.
A yana nan guda ne. Iftaraqat al-yahudu ila ihda wa sab'ina firqa. Iftaraqat an-nasara ila 71 firqa. Wa satuftariqu ummati ila 31 firqa. Kullum fi nar illa wahida. Manzo Allah yake cewa yahudu sun kasu 71 suka kama rabon kanu. Eh, bayan wutar jagoran kuma sun kama rabon kanu, sun kama wanga ya samu dan matsala, wannan an yi rabon, wannan bai samu, shi ma ya ta ƙungiya, wannan shi ya ta ƙungiya, har suka 71. Yake nasara su kuma sun kama rabon kanu, sun kama rabon kanu, ba addinin wai kasu ba, sun kama rabon kanu suka samu suka rabu su ma 72. Yace wata tabbar ummati ta samu al'umma ta za su rabu 73, dukkan 72 ne ɗan wuta ne illa wahida, sai dai hanyar nan guda. Aka ce za a yi a gane in lokacin rabe-raben kanu ya kai a gane hanyar ka wata a hanyar ka. Yace allazina alama wa ana alaihi wa ashabi al'an, allazina alama ana alaihi wa ashabi al'an, wanda suke bisa abin da ke kan shi da sabbai na yanzu ga, to su ne bisa godabi na. Menene manzo Allah yake ce bisa kai ne? Awwala ma qultuhu wan nabiyyu min qabli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farko abin da na faɗa da manzannin da suka gaba na la ilaha illallah, la ilaha illallah Nuhu rasulullah, la ilaha illallah Musa rasulullah, la ilaha illallah Isa rasulullah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine godabi kenan ka gode masu kiran Allah, to shine gode manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole da aka ce dan izala mu dan riƙa na wanga dan kala kasu na wanga dan shi'a wanga dan wane ne dan wane ne, abin da amanuwa dai an zo wurin cika wannan ka cika da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
nan babu dan izala, babu dan dariƙa, babu wani kala kasu, ba kowa yayi imani, an ittifaki dan aljanna wannan mutum.
Babu shakka.
Duk an yarda da wannan.
An yadda. To kaga wannan gode shine manzo Allah, gode da zikiri la ilaha illallah, gode masu zikirin Allah shine gode manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda duk manzanni kuna kai ku da zikirin Allah, ita ce kalmar shahada. Sannan kuma nan wurin mutuwa duk kowa da dan izala da dan dariƙa da dan kala kasu da dan kowa ne, kowa sai yake Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Ko ka ga nan hanya ta gani duk wani rabe rabe da kan kanu dai nan gurin ya gani ya zama da ko an ɗauki gurin manzo Allah. Duk wanda cika da kalmar shahada, duk musulmin duniya sun ittifaki wannan aljanna, kuma ko kana ko menene ko a take ba dai ya kama zikiri ba, to shi kenan ya kuma Allah kuma ya kare zikiri, duk babu wanda su ce waɗanda su ce ɗan wuta yi wuta yi, waɗanda su ce aljanna, a babu wani rabar kanu wannan, dukkan musulmin duniya sun ittifaki da aljanna.
Gaskiya.
Ashe godin masu zikirin Allah shine godin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To baba, akwai abubuwa da mutane suka mai da hankali a kansu na cewa suna ganin idan kuke wata sabga ko wani taro, kowane irin mutum gani aka yi, makaɗi, maroƙi, mai busa, kai a ƙarshe yanzu sun ce har masu goge kuke tarawa.
Ai ni halifa Allah ne a bayan ƙasa. Na ga musu halifa Allah ne. Kaga sarkin ƙasa, ai sarkin ƙasa sarki ne na musulunci, ko ba musulmi ba ne?
Sarki ne.
Amma sai masu goge su zo su neme shi izinin sai sai gogen ko wani zama waye, kowane kala, kowane makaɗa, kowane masu wasanni, babu wanda zai zuwa ce a'a ƙasa ta ne musulmi ne, ƙasa ta ka kai mawasa cikin ƙasa ta.
Sai su yi goge. Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Kuma har yanzu akwai yan goge suna yi.
Suna nan suna yi ko duk garuruwan suna yi. Eh, kuma garuruwan ganin musulmi na kuma ana goge da sai an kai. To bale ni mai gyara, ni fa na ga muku ne Imam Mahdi. Ko shi Imam Mahdi in ya zo, wanda an bisa gode na shirye mutane suna ka gyara ko malalata.
Ko Malalata.
Malalata wanda ba su bisa hanya suna ka gyara ko.
Malalata.
Eh.
To kina ko kahiri ya ga ya fara zuwa ziyarar musulmi, akwai niyyar musulunta gare.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Ana sa rai.
Kahiri ana in kaga ya fara zuwa ziyarar musulmi, ko ana tuna bakon Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim abinci yake yana ajewa, yana hita, yana zagaye, yana son baki su zo su ci. Kullum sai da yawo yana ganin ya ga bako sai su zo ba abinci. Sai da Allah ya jarabawa sai ya aiko mishi wani bako kahiri ya zo gida ne, ya ce yana son makwani.
Na'am.
Annabi Ibrahim ya ce sai kana musulunta. Ya ce shi ko bai ta musulunta ba, da haka bai musulunta. Ya ce to kai ko bar min gidana. Annabi Ibrahim ya kore daga gida ne, bako ya wuce, kahirin ya wuce. Bayan ya tafi daga baya sai Allah ya Annabi Ibrahim ya ce bakon nan shekara 70 yana bakona, ni gaba ya tuha, ni gaba ya ci, ni gaba ya sha, ni gaba ya makwani, ni ban gaji da shi ba, kai yanzu dan kwana guda da yake zai gidanka.
Sai Allah ce mai Annabi Ibrahima.
Eh, Allah ya zargi Annabi Ibrahim, ya kuma mala'ika game da wannan, ya kuma mala'ika game da wannan, ya zargi Annabi Ibrahim.
Na'am, na'am.
Yace kai yanzu dan kwana guda da ke zai gidanka kaka kora ne. To ka san annaba da inda aka ce sun samu da shi kenan.
Akwai
Ha, sai tashi gari ya waye kan da mutanen. Ya yi ta yawo, ya yi ta yawo, sai can ya cimma mutan nan cikin kusa. Ya ce ka dawo mutu gidana ko kwana nawa ka yi. Ya ce a ni ban komawa gidanka. Ya ce a yi ta dai suka tafiya, ya ce ka dawo ka koma. Sai wannan kayan ya ce wai kai ka dai kullum da gidanka, to yanzu me yasa wai ka dawo ka ce wai yanzu in koma gidanka bayan ka koyi ka ce sai ina musulunta? Ya ce wallahi bayan ka wuce nan Allah ya zarge ni. Kaji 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 da an kai kuma mala'ika aka ce nan ya an kai ga irin kuje da kuke da Allah, kai kana sako ne shekara kaza shekara kaza, shi gaba ka ci, shi gaba ka sha, shi gaba ka komi, shi Allah bai gaji da kai yanzu ne dan kwana guda da ka ji da Allah mun kai da Allah. Sai shi kafin yake yanzu ni Allah ya san da ni har aiko mala'ika game da bayani na. Eh, ya ce ƙwarai Allah ya san da kai mana. Sai ce ba nan, ya ce Annabi Ibrahim ba nan, ya ba shi hannu, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga Allah ya koro wannan kayan nashi zo gidan Annabi Ibrahim saboda shi musulunta.
Ƙwarai.
Inda Annabi Ibrahim ya karɓe shi, yayi mai liyafa, yayi mai komi kamar ne masu hujjar nan ko yayi mai liyafa, yayi mai komi, to da ba zai wuce ba sai ya musulunta. Sai ki ga shi kayan yana ga Annabi Ibrahim ga ɗan matsayin shi, amma Annabi Ibrahim ya rungume shi ya karɓe shi. Ko ba gane ba?
Ƙwarai.
Daga nan an kore na akan shi musulunta, to da Annabi Ibrahim karɓe shi ba, sai zan bai musulunta ba sai wuce. Eh?
Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
To su bayan Allah haka na suke bambancin masu zahiri da sufaye bayan Allah, masu ja mutane son sa ga ramar Allah, su kuma malaman sun ja kawo wuta, mai goge wuta, wani wuta, Ana gyaruwa.
Kowa wuta. Ba a gyaruwa.
Kowa wuta ana gyaruwa. Su ko sufaye sai su maka hanyar da za su yi bayan Allah, rahama ne ga wanda su yi hanyar za ka dawo ba. Kamar wani wanda ya zo wani ce wani malami na zahiri ya ce malam na yi saƙon Allah, na yi saƙon Allah, ma na son tuba. Ya ce wani saƙo na kai? Ya ce saƙon ha girma gare. Ya ce mene ne? Ya ce na kama kashe mutane har na kashe mutum 100 ba ɗaya.
To.
Ya ce lalle lalle, ya ce ta da kusa, ta da kusa.
Ya kore shi.
Ya kore, ya ce yanzu malam babu hanyar zambi in tuba? Ya ce shi bai ga hanya ba. Ta da kusa da kashe bala'i ma. Ya ce to shi ke tunda babu hanya, ya ce bari in ƙara da kai. Sai ɗaya mai sun ka zama mutum 100.
100.
Eh, tun da kaga malamin zahiri kenan, shi ya ce babu wata kafawa tun da yi a kama kashe mutane a wannan ta yawa. To suka su bayan sun san ko mene ne dai.
Mai buwa Allah.
Eh, mai buwa Allah. To sai wuce sai wani sufi irin wannan gadai su bayan Allah.
Na'am.
Mata ya cikin Allah. Ya sai wani sufi ya ce to akan kala ina son na yi ɓanna, na yi ɓanna, amma na dawo ina son in tuba yanzu. Ya ce wace irin ɓanna ce? Ya ce na ta kashe mutane, na ta kashe mutane, har na kashe mutum 100. Ya ce amma yanzu ina son in tuba. Ya ce 100 dai? Ba su kai 1000 ba. Ya ce 100 da ka kashe? Ya ce 100 ne sura na kashe. Ya ce ai ko mutum 1000 ka kashe. Ya ce in dai ka tuba Allah na karɓar tubanka. To na ya ce nan wannan kayan ya tuba. Nan ya musulunta. Amma haka wancan da ce babu ƙofa, shi an tsine mai kai kuma an gama da shi sun kai mutum 100. Babu ƙofa shi ma. To da haka bambancin bayan Allah kenan da masu zahiri, kowa suka so su ce wuta, masu yanzu in masu gogin da ni gausun zamani na kuma sun ji sunana, kuma ni Imam Mahdi na shaida da mutane. Yanzu gari na ko mutum da za yana ko wa dan gausi na ba sai ya da karan sarbaha.
Ya shiga.
Ya riƙa ya shiga gari na da ita.
Ka'ida ne.
Saboda ya san in ya sai garin kowa da tarzuwa.
da tarzuwa akwai Bai da tarzuwa.
Hausa ga ta in ka sai gari ka ga kowa da gobe.
Dole ka sana.
Allah bai ne sai ka kulla, in ka wuce sai ka ɗebe.
Ƙwarai.
To duk mutum da yana tudun faila sai ya bi aron sarba ya riƙa. Saboda an san garin musulunci.
Gaskiya.
Eh, masu gogin nan da suka zo su ma. To, kana labarin ko?
Sosai.
Aha, su ma shi ne suka ɗauki tawaga.
Na'am.
Suka zo suka ce sun zo ziyarar gari. Saboda an yi wani sabga, wani addu'ar suna aka yi, na gayyaci mutane, kuma ni al'ada na. Saboda nuna musu ni na kowa ne, da mai zagi na da mai yabo na da suke da kuma an san haka. Addu'ar suna na san mutum na zagi na, malami na zagi na, yana cin mutunci na, yana wa'azi na zagi na, sai in na kai addu'ar suna sai a aika takarda ta gayyata in ce akai mai. Da nan ƙasar Gishana har ƙasar Tsibiri da limamansu da masu garuruwan su na shayi ɗaya, biyu, uku, huɗu, ina aika musu.
Na'am.
Amma ba su zuwa. Ba su zuwa. Gayyata fa nake bayan sun ji gausi nake ba su zo ba, sai in biya da gayyata na addu'ar suna in ce ga ina ban gaji ba, ina gayyata.
Baka dai gaji ba sai
Sai wasu su zo ɗan guda guda, sauran kuma ba su zuwa, mahi yawan dai ba su dai zuwa. Na gaji dai na gane ba zuwa sai na bari. To wurin na addu'ar suna na gayyata kowa duka an zo. To har makaɗa, kowane nau'in makaɗa duka.
Sun zo wurin maroƙa. Ko garin da ka gama kaɗa da ka gama duka ɓangare na kowa Kowa abincin da yake nema ko?
Maroƙa ne, kwa da irin nan.
Eh? To shi na suka zo ina ta majalisi. Nace ina godiya ga mutane, ce ga sunan duk wanda an ka gayyata wurin suka zo nan ga sunan kowane ɓangare, har da makaɗa ga sunan kowane ɓangare ga sunan sun taho, kuma duka soyayya ta kasu, kuma duk rahama Allah suka zo nema.
Na'am.
Ehe, to wannan bayanin nace to ina ganin masu goge ɗaya ban gani wurin gaba. Amma kowane makaɗa ga sunan kuma duka soyayya ta kasu. Don in mutum bai son ka, ko miliyan suka samu guri bai zuwa.
Bai zuwa.
Eh?
Wallahi.
Inda zuciya ba ta so kawa ba ta zuwa wurin.
Baya ya zuwa.
Maroƙi ko miliyan suka bashi inda ina riƙe ya ƙauna da zuwa wurin.
Bai zuwa.
To shi ba ina ta bayani nace to ga sunan kowane kalar maroƙa ga sunan akwai masu goge ina ban gani ba. Kuma masu rahama Allah na. To shi na kai ga kunna masu gogin nan.
Su kuma
sun ka ce musu sun ji gausi ya ce su ya ga makaɗa shi ɗaya ba gani ba ko ba su saurama su ya ce to mu kuma na saurama Allah za mu kai mai ziyara. Za mu kai mai ziyara. Sai suka yi ban da labari ba su suka sai gol suka tara rabawa suka ce kowa ya shirya mu haɗu gidan gausi mu kai mai ziyara. Mu nuna mishi mu muna saurama Allah.
Na'am.
Eh, ka ji da akai. Shi ke nan aka ana ta masu goge suna nan suna shirin suna kiran junansu za a haɗu nan tudun faila ba wani ne ke ya ce su ba.
Na'am, ina gane.
Abubuwan ga bayanin da ni ce kai kunan su. Sun ka ce su ma suna gwada suna son rahama Allah.
Na'am.
Sun ka ɗauko suka ce to za su je su da talauci su ma su samu albarka. Har nan mutum wa ana kan wai gaskiya na za a goyi tudun faila. Gaskiya wani. A to ni zan koran su na san akwai abin da za a yi.
Ka'ida.
Eh.
Ka'ida.
To shi kenan ko da sai wani ƙoƙari ta kwanta ga sun wa shigo masu kidan ƙwarya da masu abin da suka shigo.
Na'am.
Nace za ki dai sun shigo aka ce zai sun shigo. Tunda na san dole Allah ko wurin mu na san ta mu Mutumin kirki na tunda suna ta kasu da.
Ya zama zaki. Kwarai, ya zama zaki.
Na ga kare ya shiga aljanna saboda soyayya wani. Kare da shi na mu abin da kashi gare mu ko a samu kai ko karen da ya so ya bi su yana tare da su yana aljanna yanzu. To kare ya so wali ya shiga aljanna bale masu goge.
Wai ba su da mutane.
Eh, su da mutane. Ko su masu goge an ɗebe su imani na. Sai an kai in Allah ya kuma manzo mai goge in imani ka adalci. In Allah ya kuma goge mai manzo mai goge imani da goge na imani shi na yarda shin an ce ka yarda mai goge nan. Imani Allah yake ba ba ilimi ba, ba karatu ba ibada ba. Imani Allah yake ba. Eh, imani yake ba. Idan ko karatu na shi dan bai halaka. Idan yawan shekaru cikin ibada shi kan bai halaka shekara 80,000 babu in shi kan bai halaka goshin shi ba. Amma da an kai ce ya je duka ga da Annabi Adam. Kawai mala'iku suka duka shi kan girman ka ya tsagawa ya gyara raunin shi. Allah ya tsine zama guda. Ya yi ta bisa makaman shi da irin abin da ya zama kuma bai yamance da Allah ya mai gaba. Allah ya taɓa da shi. Dan ba'ura cikakken waliyi na amma musun Annabi Musa ya koma gaba da Annabi Musa Allah ya taɓa da shi watsa da shi. Idan malami kake dan ba'ura malami 7,000 sun kai 7,000 malami masu ɗaukar karatu gare su zai su karantar da wasu. Amma da Allah ya aiko Annabi Musa ya ja da shi Allah ya watsa da shi dan ba'ura da ya san Abu Lala misali. Abu Jahali Abu da hikimata aka ce mai eh duk gidan maka kwa san shi. Amma ƙiyayya da manzo Allah ya zo bai sallama bai ba Allah ya wace mai kaya. Eh shina ina shina wuta Abu Jahali. Sai na Umar kahiri na imani da manzo Allah yanzu duk mutum da an ce Umar ya ce
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ba shi da wani jayayya duk mutum ya ce Umar ya ce bai da wani jayayya bai da wani kwankwanto shi wai ya an kai. Mutane su gane imani na duk abin da kai da shi to shikenan. Eh ni yanzu duk abu da ganin ana ganin kai kana ganin ba kana sai wai ina ne samu na yi kaza na yi kaza masu yana ba su mutu na abin da ni ba. Ko ba haka ba ne? Masu yake Ibrahim an faila an ce Shehu Ibrahim ya ce kaza ba ta mutu ba a ce ina samu wani littafi Shehu Ibrahim ya samu a ce kai an faila na amma an ce Shehu Ibrahim ya ce kaza ka imani ga ji wannan nan muna ta karantawa ba ayoyin Qur'ani ba amma mun imani kamar wanda ayoyin Qur'ani suke duk an faila imani da jiwa ne kamar imani da ayoyin Qur'ani da an ce Shehu Ibrahim ya ce jiwa ana ma shi sauƙin jiwa ne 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 to yadda ce da muka Shehu Ibrahim amma wasu ba su da shi ba ko ba su da shi ba. Shehu Tijjani da muka kuma yadda ta kasa da an ce Shehu Tijjani ya ce duk ɗan ɗarika bai ta ina samu to an kaga jayayya ba yadda na ba. Ba yadda ba ne. To ka ji dalilin zuwa masu gogin nan suka zo suka kawo ziyara kuma suka zo su masu datsuwan gogin suna turawa farko inda suka fara zuwa na ba su fara aza zikirin ba ba su fara aza zikirin ba. Eh kamar ana da shaka eh na wanga tawaga ta zo wanga tawaga ta zo ba fara shirya da'irar ba ta zikirin ta kwana wanga tawaga ta zo an fara ɗan kiɗan ƙwarya kwakwal kwakwal masu goge sun fara jinjina wata to shine sun ka dako sun ka nuna musu amma in an gwado zikirin ai gudan yi na ake ana goge Gudan yini na tara akwai shaida.
Akwai shaida.
Akwai shaida. Eh, akwai shaida. Eh. Abin da suka fara da suka hau da'irar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ƙara gaba. La ilaha illallah, Baba Gausu waliyan Allah. Wanga abu shi ne. Shi ne suka yi na suna yi zikirin Allah ya ban gausi. Halar zakirai na namina suka yi.
Shi na.
Zikirin Allah ya ban manzo Allah ya ban gausi.
Ka'ida.
Ya ban Shehu Tijjani, ya ban Shehu Ibrahim.
Sosai.
Zakirai na abin suka kina. To su ko sun da kaga ai ba sun zikiri sun kai suna yi da yabon gausi, sun shi ne sun ka fara gani baki baki.
Kuma da aka yi zikirin aka yi suka yabon babu wanda ya hau bori.
Ba, ai, ka san abun da adda wayana a ce masu goge sun aza goge.
Ba a hau
An yi minti 30 ba ka ta an ka hau bori ba ko namiji ko mace. Amma an yi bori, an yi hau bori wurin nan.
Awa 3.
Eh, mutane kar ka ɓata abin dan ba ka san abu ka ɓata shi. Dan ba ka san abu ka ɓata shi. Eh, ka bi abun a hankali. Ka saurara. Ai da wuri a kawo gudan goge na yini a kawo shi. Akwai inda aka kare da lokacin azahar yayi, tun suka ji an buɗe za su yi suka duk masu goge suka rufe, da masu ƙwarya sun ka aje. Da matan su ba su taɓa sallah ba da mazan su.
Ranar sun yi.
Eh, ranar sun yi. Ga sarkin bore nan, ga sarkin bore ga nan tsakiya da sauran sallah. Akwai su nan an watsa da intanet. In mutum sallah yana ganin su. Amma su masu ɓannan ba su gwada wannan. Wata gani boka ya sai sallah. Wata gani boka ya buga tsagiya ya ce la ilaha illallah. To kaga zuwa su tuno faila abin da sai yi kenan. Amma ba a gwada muku wanga. Sai a katsa wancan sai a ce muku, "O, ga shi an yi goge suka faila. Ai mun ce ƙasa alewa ƙasa. Ai mun ce kaza kaza." Wai musulmi ga jin an ce irin matsayina yadda gyara yake gyaran halitta Allah. Irin matsayina. Wai musulmi shi ji an ce yau na koma na ga masu bori, wai ka ƙirƙishe da dariya har kana wai ya abanna wai ai dama mun ce ai kai musulmi kake. Saboda Allah musulmi kake.
Ba musulmi ne.
Eh, al-mu'minu wal mu'minu kalbun ne yashuddu ba'dahu ba'd. Mu'mini da mu'mini wallahi kaman tubali ne, kaman dan bigina aka azauna aka sa siminti aka haɗe.
Ƙwarai.
Duk inda wani zai bangala wallahi ta da wani bai zuwa shi.
Ƙwarai.
Saboda sun zama guda.
Ƙwarai.
To wallahi duk inda musulmi yayi wani abu ka ji zahi, to kai ne a musulmi. Da inda musulmi ya kan ƙarƙashin da musulmi ya samu a samu raguwa cikin musulunci kai dariya. Eh? Cikin gonar manzo Allah an samu ta manya ta mutu sannan kai dariya.
Maimakon ka ce inna lillahi wa
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji zahi, ka ji ka in ya kamata ka shiga da kurbe ka iske ni. Kai to me yasa kai ka iske ni tudun faila, me yasa ka tara maka gobe? Sai in maka bayanin abin da ya sa sai ka dawo lafiya lau.
Ƙwarai.
Amma ba a buƙata haka.
Ba a buƙata haka. Tunda an san gaskiya kyana kai. Ana so da ya sa a bata abin. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim, aballahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Eh, ko da wannan mutum ya ta sauka haka ta gyara. Eh, wanda ba su son ka, wanda bai son ka bai gyara ka. Sai ki je abubuwa na ƙarfi, dinga jingina maka, dinga to shi na waɗanda abubuwa. Ga wutan gade na ce ai ta ba samu gwamnati kai ta ba. Da shekara 21 kenan. To ana ganin ta kamar ta mika su kisa aka yi min waɗanda abubuwa a shirya min wanga, a shirya min wanga, in an ka ga an gane nan gobe kuma a shirya min wani. To masu gujin kaji dalilin ta kuma zikiri sun kai yi, amma ba a samu koyon zikiri. Shin wanda ya zo ziyara ba ta yinta, Shehu Ibrahim ya ce ziyara ba ta yinta. Mutum lalatacce na zo ziyara na ƙwarai, ko a shi na ƙwarai shi zo ziyara lalatacce, Shehu Ibrahim ya ce ziyara, in dai ziyara aka zo ba ta yinta. Kuma su malamai suka ce mana innamal a'malu binniyat, fa innama likulli imrin ma nawa. Eh, dukkan ayyukan ko Allah niyyar kai kan ni kai niyyar yi. Abin da kai niyyar nan shine Allah zai aiki da shi. To ba su gujin da niyyar ziyara sun ka zo. To sun ce za su zo ziyara ba su kai mu gwamnati ziyara su samu albarka. To kenan gujin su ma ziyara zo.
Ka'ida.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Ko ƙarya ta yanzu da yan wuri na wanga hadisin bai aiki.
Shina aiki baba.
Shina aiki ko?
Shina aiki.
To ai tun wurin tasowar su ta sun kai za mu kai mu je gausin mu samu albarka.
Ba sun ce su zo su hau da
Ba sun ce zo su hau gori ba. Duk masu gorin wallahi in an gan su ma ana ganin mata da maza zanne sun koma gefe sun yi les sun zanna. Kai al'adar ɗan bori aka ta aza bori, an aza goge shi zanna.
Bai ƙara
Amma duk gudan matan nan. Sai da wani cikin da ce, kai, halan me ka ku ana abun kuna zaune. Sai wasu suka ɗaga su zama, amma duk da haka wasu sai da an ka tashi. Masu bori ma ba su hau bori ba, namiji ko mace. In kuma an ji wanda ya hau bori na a faɗi. In dai an ji wanda ya hau bori na a faɗi. Ka san ku ƙarya ne a fara goge minti 30 ba ka taɓa.
Gaskiya.
Eh, kamar ɗan tauri ana bashi duma, ana bashi duma. Ba a minti 10 bai kuwa ba. In ya tashi. Amma haka nan tudun faila komai ya koma zikiri, komai ya koma zikirin Allah. To wannan shi ne.
Baba Gausu Al-Mustapha, lokacin mu na shirin Duniya Ina Labari ya kawo jiki. Yanzu menene maganan ku na ƙarshe a cikin wanga shiri wanda kuke so ku faɗa ma al'umma?
To, ni dai abin da ka faɗa wa al'umma dama, duk abin da ka gani, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da gani, ka bi mai shi nan ka sai ka bincike shi, wani ana an kai kaza. Kun ba wai tona mai asiri ka cikin mutane ka yaya ta ce a'a, sa mai shi da kuɗin wani ya an kai kai haka an ga bai kamata.
In dai akwai so.
In dai akwai so. To akwai so musulmi da abokan.
Musulmi ne dan uwanka, kaji ba ka so ne manzo Allah kaji ba ka so.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? In kaji kana kini manzo Allah kake ki, musulmi ne dan uwanka, gida guda kuke. Ko da wani abu na duniya ya raba kanun ku, gida guda da kuke, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Tunda duka manzo Allah kuke, a kibla ku guda, Qur'ani ku guda, hadisin ku guda. Ban taɓa ji ba saboda kiyayya ce dan dariƙa ya kama sallah, ya kama sallah ya shiga. Bismillahir rahmanir rahim. Idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ya sallame. Shi ko dai zala ya kama sallah. Bismillahir rahmanir rahim. Idza ja'a, ta a'a. Tunda ba addinin ku guda ba, shi wancan ya riga ya ja idza ja'a, kai ko dan Ka ja wata mana.
Ja wata.
Tunda ba addinin ku guda ba. Shi ya ja idza ja'a, kuma kai kuma ka ja ta kuma ba addinin ku guda ba, ya za a yi?
Kenan dai ana nan.
Ana nan wuri guda kenan, tunda in dan izala da ita zai ja. Duk hadisin dan dariƙa da shi dan izala zai ja. Ayar Qur'ani dan dariƙa ita dan izala ita dan bulala zai ja. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
To ashe duka addini kuma inda wancan bai daga bayan sallah wanga canza zai fa. To ashe duka ƴan gida guda muke, ƴan gidan manzo Allah. Ni ma kira na ga musulmin duniya kenan. Da ƴan izala da ƴan bulala da kowane kala, duk abin da mutum da yi kalabu da shi. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la alayhi.
Gaskiya.
Ina da gama yi kaya musulunci mutum duk abin da ba hanyar ka ba ka shige shi. Kai abun ga hanya ce ta ɗariƙa Tijaniya. Sai yanzu da ƴan ɗariƙa, dole ba ƴan ɗariƙa ba, kowa ya shiga kada, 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 kada.
Har da wanda ma ba,
Eh, bai, ko wani ko sallah bai, wani ko sallah bai, amma ya ce wai an ce, kuma shi da shi garan gojen. Wai sai inda aka goge mai yana rawa, amma yanzu an ce wai an ce gausi ya kara masu goge. Ka sa abin da ya sa gausi kara masu goge? Eh? Idan bai ja sun ka iso kusa da ba suna ina gyara su. Yanzu salula kana nesa, injin na nesa, tana ɗaukar caji.
Sai ka yi baranshi.
Eh?
Sai ka kai
Sai an kai
Sai ta kai kusa. Eh? Ƴan lakwal suna gida, mushan lakwal yana makaranta, yana can cikin aji, su suna gida yanzu. Suna ɗaukar karatu. Sai a'a.
Sai sun kai
Sai an isa kusa, ashe gyaro ma mana wanda aka lalace sai ya iso kusa da na ƙwarai da sai zo gyaro. Bayan da nake mun ce muku cewa shi bayan ya ce ziyara ba ta yi ko akwai sauran lokaci ko?
Akwai sauran.
Eh, ya ce ziyara ba ta yi malalaci zai ziyara na ƙwarai ko na ƙwarai sai ziyara malalaci. Wata ran wasu ƴan fashi na suka ji labarin wani shehu. Suka ce to mu shirya mu sai mu yi shiri mu ce ziyara shi mun ka sai. Ka ga ba wai ziyara fa a cikin suka zo ba ne ziyara ba sun sai ba.
Amma suna da niyyar.
Eh, amma sun ambaci ziyara, amma niyyar su sata. Ka gane ko? Amma gabaki sun ce mu ce ziyara muka tafi. Eh, suka tauro wannan shi ana ta jin labari ne ko ina ana jin labari, suka ce to mu tai can tunda mun san mutane taruwa wurin. Suna taruwa mu ce ziyara muka taho. Muka je ziyara nan sai sun shiga masallaci irin sallar nan suke. Sai mu kwashe takalman musulmi ne sai mu yaye musu mu sai ba. Muna samun abin da muka yi. Sai suka je. Suka sallama wannan shehin, eh, marhaban, ya ce marhaban. Ya ce marhaban. Ya karama su, ya karama su, ya sarke su. Ya sai ɗauko abinci ya zo aje musu.
Na'am.
Eh, ya kawo musu wurin wanke hannu, suka ci abinci su wanke hannu. Suka ci abinci, ya ce su wanke hannu cikin wurin, suka wanke hannu. To sai ɗauki ruwan wanke hannu, dama shi na da wani yaro mara lafiya. An yi bokaye da abin ga da malamai duka an yi asibiti, likitota da duka an yi. Abun ya buwaya.
Na'am.
Shi ko kuduri ne tun da waɗanda baƙi masu ziyara masu albarka, ya san dai da albarkar baƙi da suka zo ziyara.
Ziyara.
To ruwan wanke hannun su bari ba yaro ba. To zai samu lafiya. Ya ɗauki ruwan wanke hannun sai ba yaro, kuma yaro sai samu lafiya. Sai ga yaro ya miƙe ya taso ya tuta da shi wurin wannan Barayin ƴan fashi.
barayin. Eh.
Eh. Shi kenan sai su ce, "Kai, waɗanga baƙi masu albarka, waɗanga baƙi masu, da ina kuke?" Kai, saboda yayi ta karama su, yayi ta karama su, yayi ta ba su girma. Yace, "Kun ga saboda kuna baƙi masu albarka, yanzu ruwan wanke hannunku, kun gane shekara shi kaza. Na yi likita, na yi malamai, na yi boka, abin ya gagara. Bai samu lafiya ba. Amma saboda kuna baƙi masu albarka, ruwan wanke hannunku na gashin ɗiba na bashi, gashin kun ga gashi yanzu ya taso ya miƙe ga nan tafi." Sai suka dibi juna. To yanzu gaskiya ta halinta.
Eh, ƙwarai.
Eh, sai suka dibi juna bayan an shiga gida shi hito sai suka yanke shawara.
Magana babu magana.
Ehe, ko da hito suka ce to wallahi mu ba ka ɗauka ba ziyara ta kamu ba. Mu manufar mu, mun faɗa maka dai ziyara ta kamu na da baki mun ka ce mu zo ziyarar ka. Amma manufar mu in hankalin kuwa da kusa mu kwashe muku kayayyaki mu sai gaba mu sai mu sai fa. Mu shi ya kamu amma yanzu wallahi mun tuba. Daga yau ba mu ko mu fashi da mukan ba mu kuma sata. Ziyarar malalaci wanda ya ziyarci ƙwarai kenan. Kamar wanda masu buge suka zo.
Na'am.
Kamar wanda masu buge suka zo ziyara. Ko?
Eh, ƙwarai ko.
Ko ba haka ba ne?
Suna iya aika ƙwararren nan duka su tuba, su bi Allah.
Don sun zai tarbahu mana. Akwai wanda kamar ake jima'i salati annabi. Akwai suka yi niyyar za su dawo sai tarbiyya su a cikin ɗariƙar Tijaniya. Cikin jagoran bokaye.
Ƙwarai.
To.
Eh, suna nan. Sun ɗauki alƙawarin za su zo su yi tarbiyya. Su amshi ɗariƙar Tijaniya. Garan nan ɗin.
Ai kamata a ce an yaba mu gaisuwa ba Kan wannan manufa.
Suna da yawa.
Kamata a ce al'umma sun yaba maka.
Maimakon a zo ana wasu ƙananan maganganu.
Wanda yake so shi yake yaba, wanda bai son ka bai yabon ka.
Gaskiya.
Komai kai alherin kai sai ne sai ɓarna.
Ƙwarai.
Masoyin ka ko bai gina ne ka ba abin da a yi zo soyayya tana nan. To su ko shi ko na ƙwarai ya zo ziyarar lalatacce, shi ko wani ne ana ce Abdul Ali. Shi ba yake ba mu kisa.
To.
Ana ce Abdul Ali wani wali ne shi da kake shi ma ya shahara ga wajen.
Ya zo ziyarar wani.
Eh, shi shehin ne. Eh, wali ne yana ga wajen. Shi ko wanga wani hadimi ne shi ko. Shauki ɗibe shi na ji labarin shi.
Na'am.
Shi ko ya tashi zuwa ziyara. Ya tashi ya ce to zai na, ya ɗauki gidan shi dukiyar shi ya ce zai na shi ya ba da kai ne wurin hidima.
Na'am.
To shi kenan. Ya kama hanya yana ta tambaya, bai ma san wurin ba. Duk inda ya ga gari ce ina ne Abdul Ali ke wannan shehin da nake da labarin shi. Yana ta tambaya. Sai ai kai ga wani gari aka shirya shi da wani Abdul Ali, shi ko ta kadari shi ɗani ba wancan shehin ba ne.
To.
Wancan wali Allah ba shi ba ne.
Ba kai gare ba.
Eh, ba kai gare ba. Sai aka haɗa shi da wani takadari shaidani Abdul Ali, sunan su guda. Eh, sai aka kai shi wurin shi. Ya ce kai ne Abdul Ali? Ya ce eh, shi ne. Shi kenan. Ya ce to na ka na zo hidima na da dukiya ta kuma na mallaka a ta abibi hidimar za a bani. Shaidanin da tadi ake mai rashi a gaban bawan Allah.
La hawla.
Shi ko zuciya ta tare ta ita wancan shehin na kuma ba wancan shehin ba ne wanda ke kurare. Wanga shaidani na.
Ai.
Amma an kai shi wurin shi ya tsaya.
Subhanallah.
Yayi ta hidima, yayi ta hidima shekaru, yayi ta hidima shekaru. Kuma shi shauki ya rufe shi, Allah ya hana shiga ne, Allah ya hana shiga ne wanga shaidani.
Eh, kawai da gaskiya kai.
Allah ya hana shiga ne. Saboda ya kwaso shauki, ya kwaso niyya zuwa wurin wancan bawan Allah. Har wancan bawan Allah ya rasu. To shi na wani hidima wa fata kenan.
Na'am.
To don ta ba Allah ya rasu shi kenan aka taru ana dibin waye za a zabi sa halifa ne. Aka yi ta cuku aka ce sai suka ce kai wancan bawan Allah da ya taso ɗauke nan ga wurin hidima wurin wanga bai kare aka shirya shi da wancan fasikin yana can yana hidima kuma shi bai gane kuma hidimar da yake ya ɗauki wangan nan.
To.
Eh, ya ce shi ya kamata a ɗauko a nan sauran.
Subhanallah.
Shau.
Sai da aka zo aka ce to shi taho.
To.
Eh, shi taho. Aka ɗauko shi aka sai can aka aza ya halifan wancan aka sai na ya gane wanga Abdul Aziz shi a shi ba wancan ba ne. Kaga lalatattu sun zo ziyara na ƙwarai sun gyaru. Na ƙwarai eh lalatacce kuma buƙatar shi ta biya saboda niyyar ziyara sai da yi Allah ya karɓa ziyara shi bai kai inda yake ziyara ba na ƙwarai ɗin ne ya ziyarci ba.
Eh. Sun zo ziyara? Eh. Ta biya.
Kuma ba shi ma hidima ba shaitan ne ya ma hidima fasiki wa hidima amma saboda ya kai da niyya innamal amalu bin niyyati.
Ƙwarai.
Allah ya riga gama mai komai tun da yin zuwa ziyara Abdul Ali wancan waliyin Allah, Allah ya riga ya karɓa ziyara sai ya gama mai komai.
Ƙwarai.
Gaskiya.
Ka gani? To irin wannan kenan.
Gaskiya ne ba.
Eh, to ziyara ba ta fahimta suka ce ziyara sun ka zo to wanda zo ziyara yana kore shi tun daga ta faru da Annabi Ibrahim.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Fa'ida ba ka yarda, ba ka yarda.
To masu gogin kuma na gaya muku sun wanda suka tattaba suna da yawa masu gogin nan wanda suka sai da niyyar su dawo su tarbiyya su amshi ɗariƙa Tijjaniya suna da yawa jagororin ma ba ma wai ƙanana ba.
Suna da yawa.
Ko sannan akwai wasu ƴan uwansu nan cikin garin mu akwai wasu da su da ƴan uwansu tun da muka yi zuhuri ba su taɓa haɗuwa ba saboda an ji an ce mun lalace ƴan uwansu sun lalace ba su taɓa taka inda suke ba.
Mm.
Zikirin taron zikiri bai kawo su namu bai kawo su addu'ar sunan mu bai kawo su ɗaura auren bai kawo su su ko ba su gayyata mu. Shekaran da 21 ba ga juna ba wasu ƴan uwa saboda an ce sun zai an zo shi sun lalace. Amma sai da nan dalilin masu gogin nan ga su sun biyo sai cikin garin su da mai sun ka gama da ƴan uwansu a kai wani a shaka nan abu yana kuke kai wallahi wani kun ji daɗin ku ake ashe ɓanna ta ake Allah ya san masu ɓanna su.
Ƙwarai. Amin.
Suka waye da junansu da ƴan uwansu aka sadar da zumunta ta koma sabuwa. Wallahi mu na jina ta kai mu tabaro wallahi shaka Allah ke ta in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatasbihu ala ma fa'altum nadimin.
Gaskiya.
In kuka da ana kuta ce kuta ce fasiki zo muku labari wai abin da Allah ta ce a fara ambatan fasiki wai kowane ne komai matsayin shi in dai ba da labarin musulmi da ba na gyara ba to fasiki ne ga Allah. In ja'akum fasiqun kai tsaye bai ce in malam ya zo muku ba bai ce in wani boka zo bai ce a'a kawai kai tsaye zana mai suna fasiki komai matsayin mutum komai isa ga Allah in dai ya ba da labarin wani musulmi na banna ba na kware ba ba na gyara ba to fasiki ne ga Allah.
An ƙare. Eh. Eh.
In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu kakku yadda ku nemi yaƙini ku sai ku sa takalmin ku an ƙasa na ku je in bisa mota na ku tafi in ta kai a shiga jirgi ku tai ku yi Allah aiki ku tai ku gano ku tai ku gano abun haka yake.
Babu shakka. Haka nan ne baba.
Eh, to da aka yi haka ni duka kowa ya sani ana kiran zakin lokaci kowa ya sani da abin da ya faru ga ɗan ana ta na lalace to ana ta ban sallah da mata ne ka sallah yanzu har ta kawo masu goge na tara masu goge a rasa wani musulmi wani bawan Allah wani malami wanda ya tashi sai iske shi mana nasiha.
Haka nan ne.
Sai dai a zo a tsaya nan ana
Sai iske ni gidana shi ke in haka nan na shi tambayi ne gombe wani mini na da an ce kai masu kai kamin yanzu da aka ta ban sallah ka ce sai bai gani Tunda Allah ya aike su. Allah ya aike su. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Allah ya aike su.
Ƙwarai.
Ku je ku gano ma idon ku abin da ake faɗi gaskiya ne, kar ku ɗauki maganar fasikin gaba. Ko ni isa sai ga Allah in dai ya ka labarin banna wani musulmi. Kuma ai Qur'ani ka san ta. Eh, malamai sun san. To fasiki ne. To Allah ya ce kar ku karɓa, kar ku ɗauki maganar fasiki, ku je ku gano. In kun tabbata abun nan ƙarya ce, kun kuɓuta, kun kuɓutar da duk wanda kun ka gama da shi, kai abun nan ƙarya ce. Wallahi wannan mun mun gani. Ai shi ake tare tare kan mutane su kai. Saboda kwata zai gane ƙarya ake.
Ƙwarai.
Shi aka tattara tara ba zuwa kuma abin ne sai.
Sai dai a zo a yi ta shirya wasu abubuwa.
Sai dai a je a ta shirya wasu abubuwa na ƙi idan a ɓata kan da kowa to shi mutum in bai haka mai hasada shi na iya ma Qur'ani ya tsari.
Ƙwarai.
In an tare aya zuwa suke da Allah sun yi, in dai abun nan na mutuwa to shi na iya hidda zaka ne shi ma Qur'ani ta tsari.
Ƙwarai baba.
Eh, in dai wannan abun da yake so shi mutu shi na mutuwa, to wallahi shi na iya Qur'ani ya tsari saboda in fa sai lahira za su yi Allah su yi shi dai da duniya dai buƙata ta tafiya.
Saboda hasada.
Wanda bai sai ganin gai kauda shi. Alhasidu yunazu rabbahu. Mai hasada suna jaya su da Allah, sun duka su da Allah.
Ƙwarai.
Wa ƙasa?
Shi a ƙasa.
Inna alhasada ta'kulu alhasanati. Duka wannan abubuwa an san su. Hasada tana cin aikin mutum kamar ta kullu naru hada ba, kamar da duta take cin shaɗi abin kaɗa. Ba ma ita ce ba, kamar da wuta take cin kaɗa, haka hasada take ma aikin mutum. Da ka fara hasadan waliyin Allah sai Allah ya cire ma imani sa, sai aiki ta lalata, aiki ta lalata, kana hasada aiki na ɓaci. Aiki lalata, ko an san haka. To wannan shi a dalilin zuwa masu goge, ka ji abin da ya sa masu goge suka zo, suka ziyara suka zo, to ni kuma kori mai ziyara.
Gaskiya.
To ai kuma kun ga abin da ya yi kuma a sa ido a ganin nan gaba a ga yanzu ba a sanin abin da kai masu goge sai nan gaba kaɗan.
Ƙwarai.
Eh, an ga abin da ya kai su, za a gani abin da ya kai su.
Ƙwarai. Ƙwarai ko.
Ƙwarai.
Eh.
Ƙwarai ko.
Kuma sun an fara gani, sun amshi tarba ku, kowa ya tarba ya tarba. Kuma sun tafi da alƙawarin za su dawo su tarbiyya, su amshi ɗariƙar Tijjaniya. Wanga ci gaba na ga ɗariƙar Tijjaniya ko koma baya?
Ci gaba ne ba, ci gaba ne.
To ba a tambayawa a ga ni sun kai ni, sai a wurin gutsura wani ɓanna a sai ai tai.
Bayan ku malamai ina jin suna cewa in kan musulunta da mutum ɗaya, kamar ka musulunta da duniya ne.
To. To.
Suka ƙara mutane da yawa.
Aha, to a mutane da yawa. Balle sarakunan wurin da muke sallah da su. An ce ko su guda ga mutum sallah ba ka da mutum mai kare.
Kina daga yanzu?
A suna kai ne yana yi don ganin da wani.
Bai.
To ka ga da duk su muke sarakunan borin su da masu gogen su duka ƴan ƙwarin su duka ajiya sun kai. Eh?
Suka ce Allahu
Aha, suka ce Allahu akbar. Ga sarkin bori nan, ga sarkin ga na tsakiya cikin sahun sallah mun kai sallah. An aika da intanet. A karɓa ana samun shi.
Ƙwarai.
Bayan an kare ko na majalisi, sai lissa ba za a taɓa majalisin ba sai ɓanna ɗaya ka watsa. Aha, to wannan shi ne.
Gaskiya ne.
Eh.
To ina ganin ba fa lokacin da aka ba mu yayi halin shi.
Aha.
Da haka masu sauraron mu kun ji tattauna mu da Baba Gausu Al-Mustapha akan hirar mu ta shirin Duniya Ina Labari. Baba, me za ku bankare da shi addu'a ko saboda
Eh, addu'a. Eh, to Allah ya kama lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar. Don sai hankali ya kwantuna za a dinin to ya aka yi ƙasa ta ci gaba. Idan ba kwanciyar hankali to shikenan, wanda za a yi kwantar da hankali shi ɗana da haka muna dole sai zuwa ga don abin da yake kai tana Allah ya mana magani.
Amin.
Allah ya mana abin da ya kare jama'a cikin ƙasar Nijar da sauran ƙasashen musulunci duka gaba ɗaya.
Amin.
Jagororin mu na Nijar Allah ya ƙara musu riko, ya ƙara musu yawan rai, kuma ya kawo kwanciyar hankali zama lafiya a cikin ƙasar Nijar.
Amin.
Eh, albarka Shehu Ibrahim. Allah ya haɗa kanun musulmin duniya. Allah ya sa musulmin duniya su gane ni ɗan uwansu da kuma su ƴan uwani kuma in gane ƴan uwana.
Amin.
Abin da muke so duka musulmin duniya su zama uwa guda uba guda.
Amin.
Kada wani abu na duniya ko na kuɗi shi raba kanun mu.
Amin.
Mu san ƴan gidan manzo Allah muke mu duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, yadda wannan yake mai da Ka'aba take alƙibla dai, a wannan ma shi ma Ka'aba ce alƙibla mu duka gaba ɗaya.
Haka ne.
Dan Allah dan Allah mu haɗe mu zama abu guda. Wa cikin bi hamda jami'a la tafarraqu. Ku riko da giyar Allah baki ɗaya, kada ku da ku rarraba. Wajen Rasulullahi la tashafu. Jama'a manzo Allah ba ta rabuwa. In kaga ta rabu to kawai ta kauce. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.